Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta ɗago dara-daran idanuwanta waɗanda suka rine kalar ja, saboda kukanta tun safe take yi. Ta sauke su a kan Mami, sannan cikin rawar murya ta ce, "Mami, sannu da zuwa." Mami ta bi hawayen nata da kallo, sannan ta juya ta kalli daraktar ta ce, "Kuka take yi, saboda me take kuka? Me aka yi mata?" Darakta ta buɗe hannayenta ta ce, "Ban sani ba Mami. Tun jiya da aka gaya musu zancen taron nan, yarinyar nan take kuka. Babu irin tambayar da ban yi mata ba, amma kin san halinta. Duk tambayar da za ka yi mata ba za ta taɓa baka amsa ba. Kuma babu abin da aka yi mata." Mami ta jawo kujerar ta kusa da Humaira ta ce, "Humaira, me aka yi miki? Wani ne ya miki wani abu?" Amma maimakon ta buɗe baki ta ba da amsa, sai ƙara dunƙulewa ta yi a guri ɗaya, ta rufe fuskarta da gefen hijab ɗinta. Duk abin da suke yi Aisha da Basma suna kallon su amma ba su tanka musu ba. Mami ta yi ajiyar zuciya ta dafe goshinta tana kallon Humaira. Ta ce, "Humaira, yanzu yaya za mu yi da wannan?" Aisha ta yi gyaran murya ta ce, "Menene matsalar ta ne wai? Me yasa aka dawo da ita in an ɗauke? Me yasa ake dawo da ita in an ɗauke ta?" Darakta ta miƙe ta ɗauki fayil a cikin cabinet ta zauna ta buɗe ta fara karanto abubuwan da suke pages ɗin, tana karanto wa Aisha comment ɗin da ake samu daga wajen mutanen da suke yin adopting ɗinta. Humaira, state child, bad language, lack manners. Aisha ta ce, "Ita ɗin? Kuna nufin kenan ƙwaƙwalwarta tana da matsala?" Mami ta girgiza kanta ta ce, "Ba na tunanin haka. A ƙa'ida duk yaron da aka kawo sai mun kai shi clinic an yi masa medical check-up. Sai mun duba mental well-being ɗinsa kafin mu ɗauke shi. Idan mun ga yaro yana da matsalar ƙwaƙwalwa, muna ƙoƙarin binciko iyayensa saboda masu taɓin hankali suna ɓata ne, ba wai ana yarda su ba ne ba. Humaira ba ta da mental problem sam." Aisha ta ce, "To, me yake damunta? Haka kawai ba za a ke ɗaukar ta ana dawo da ita ba." Ta jiyo gurin darakta ta ce, "Ku a nan ba ku lura da wani behavior nata mara kyau da zai saka ake dawo muku da ita ba? Ni dai gaskiya babu abin da nake gani a gabana shine kawai dai yanayinta na ba ta son magana." Darakta ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ba ki san Humaira ba ne ba. Macijiya ce, kyau ne da ita amma kuma akwai harbi. Tun da aka kawo ta dama ba ta da sa'a a gidan nan. Ita kaɗai take al'amuranta. Babu wanda take kula, babu wanda take yi wa magana. In an ba ta abinci za ta ɗauka ta ci, in an saka ta wani abin za ta yi babu musu. Amma matsalar ta ɗaya ne, ba ta son a yi mata magana ballantana tambaya. Kana fara mata tambaya za ta fara maka kuka, kuma komai abinka ba za ta baka amsa ba. Matsalar ta na biyu, ba ta son maza. Duk inda ta ga namiji a guri to yanda kika san mai aljanu haka take yi. Yanzun ma kukan da take yi tun jiya, saboda ta san maza za su zo gurin taron nan ne." Mami ta katse ta da cewa, "Ƙara duba mana fayil ɗinta, maybe da akwai wani abu da zai ƙara mana haske." Darakta ta buɗe farkon fejin ɗin fayil ɗin ta karanta a fili. Humaira Mahmud Girl, shekara 12. Babarta ta mutu. Ba ta da baba, ba ta da wani ‘'yan uwa. Aisha ta ce, "Ina aka same ta da farko?" Darakta ta rufe fayil ɗin fuskarta cike da tausayi ta ce, "A kwance a kan kwali a ƙarƙashin gada a Lagos." Aisha ta rintse idonta tana jin kamar za ta yi kuka. Amma ta mayar da hawayen ta buɗe idonta ta sauke a kan Humaira, wadda yanzu ta daina kuka sai ajiyar zuciya tana wasa da bakin hijab ɗinta. Aisha ta lura su Mami ma duk Humaira suke kallo. Kyakkyawa ce sosai, fatar ta fara ce tas kamar ka taɓa jini ya fito. Fuskar ta ‘yar ƙarama zagayayya. Idanuwanta dara-dara masu yalwataccen gashin ido waɗanda a yanzun yake jiƙe da hawaye. Hancinta dogo da ya zo har kusa da siraran jajayen lips ɗinta. Daga saman hijab ɗinta Aisha tana iya hango kwantaccen gashin da ya nannaɗe har kusan rabin goshinta.
Sannan ya zagaya zuwa side ɗin kunnuwanta. Tana da fuska irin ta yara. Muryar Mami ce ta dawo da Aisha daga tunaninta ta ce, "Babu yanda za a ce kyakkyawar budurwa kamar wannan ta yi rayuwa a ƙasan gadar Lagos ba tare da an kawo mata farmaki ba." Aisha ta ce a hankali, "Bafulatana ce, me ya kai yarinyar Fulani ƙasan gadar Lagos?" Mami ita ma cikin jimamin abin ta ce, "Kin san mutanenmu. Maybe iyayen sun je Lagos ɗin ne neman kuɗi kuma suka yi zamansu a can, har suka daina contacting 'yan uwansu. Maybe shi yasa bata san danginta ba. Maybe kuma uban ya mutu kafin a haife ta, shi yasa shi ma bata san shi ba." Suka sake yin shiru suna kallon Humaira. Darakta ta ce, "Ba za mu iya ci gaba da ajiye ta a nan gurin ba." Mami ta ce, "Na sani, amma tun da har ta shigo hannunmu dole ne mu kula da ita. In ma ba za ta ci gaba da zama a nan ba, dole mu samu nema mata gurin zama." Muryar Basma suka ji, wadda tun da aka fara maganar bata saka baki ba sai yanzu ta ce, "Mami, mu tafi da ita gida. Kin ga dama ba ni da sister, kina gani wulaƙancin da Bassam yake yi min. Please Mami, mu tafi da ita gida." Mami ta harare ta ta ce, "Ke ɗin kwana nawa ya rage miki a gidan? Ko in an yi bikin naki ma sai ki tafi da ita gidanki." Aisha ta girgiza kanta ta ce, "Gidanku ma ba zai mata daɗin zama ba. Ita da take tsoron maza, ku kuma da kullum gidanku yake a cike. Ina ganin ni zan ɗauke ta. Dama ba ni da ƴa mace kuma kullum ina sha'awa." Darakta ta ce, "Zan baki shawara. Ke kyakkyawar mace ce mai kyawun zuciya. Ba zan so in haɗa ki da rigimar Humaira ba." Aisha ta yi murmushi tana ƙara jin ƙarfin zuciya a kan decision ɗin nata. Ta ce, "In ka san halin mutum sai ka ci maganin zama da shi. Tunda na san matsalar ta, ina ganin zan iya zama da ita. Su ma masu dawo da ita ɗin dan ba su san me take ciki ba ne ba." Mami ma ta girgiza kai ta ce, "No Aisha, ki bari mu tafi da ita kamar yadda Basma ta ce, kin ga a can zan iya taimaka mata physiologically yadda za ta kawar da matsalarta, daga nan in har still kina son ta sai in dawo miki da ita." Aisha ta juya tana kallon yarinya, haka kawai take jin wani irin feeling a tare da ita, wanda take dangana shi da tausayi. Ta ce, "Shi kenan Mami, amma zan fara tafiya da ita gida yanzu. Ina so in fara kai ta gida sannan sai in kawo miki ita." Haka shawarar ta tsaya, babu ɓata lokaci aka kawo wa Aisha takardu ta cike, waɗanda suka nuna cewa daga yau duk wani matsalolinta Humaira ya dawo hannunta. Ita dai Humaira tana durƙushe tana jin su, kuma tana kallon su. Zuciyarta sam babu wata murna ko wani ɗokin wannan adoption ɗin. A ranta tana lissafawa cewa wannan shine gida na 10 cif da za ta je. Sai da aka gama komai sannan darakta ta umarci Humaira da ta je ta ɗauko kayanta. Ta tashi ta fita a ranta tana lissafa cewa maybe kafin ma ta dawo sun canza shawara. Maybe dai titin da suka ɗauko ta nan za su mayar da ita. Tana fita Mami ta ce a hankali, "Strange girl." Bayan sun gama komai za su tafi, darakta ta ce da Aisha, "Akwai kuma wani abu da nake so ku sani. Humaira tana yin Turanci ne gangariya." Duk suka jiyo suna kallon ta da mamaki. Mami ta ce, "Sai kuma me? Me hakan yake nuna mana?" Matar ta ce, "Ban sani ba. Amma ina tunanin yarinyar ta tashi ne a under the bridge of Lagos. Tana yin Turanci irin wanda Humaira take yi. Ba pidgin English ba, pure English, better than mine." Tunda suka shiga mota, Humaira ta zauna inda aka nuna mata tsakanin Mami da Aisha. Ta nannaɗe hannayenta a cinyarta, ta ƙura wa titi ido ko ƙiftawa ba ta yi. Fuskarta babu farin ciki a ciki kuma babu baƙin ciki. Kaɗan-kaɗan Aisha tana ƙoƙarin saka ta a cikin hirar da ake yi a motar amma ba ta ba ta amsa ko sau ɗaya. Aisha da Humaira aka fara saukewa gidan Aisha, sannan su Mami suka wuce. Sabon gidan su Aisha da suka tare bayan dawowarsu daga Malaysia. Yanayin wancan gidan nasu ne amma much much bigger. Part biyu ne a sama waɗanda suke iri ɗaya. A ƙa'ida an yi su ne a matsayin ɗaya na Nura ɗaya na Aisha. Amma Nura saboda baya son raba ɗaki sai ya rufe ɗaya suke zaune a ɗaya. A ƙasa kuma ƙaton kicin ne mai haɗe da store. Kicin ɗin cike yake da electric appliance da sauran kayan amfani.
Yadda mutum yana shiga ya san ana making maximum use of it. A kusa da shi ɗakin 'yan aikin Aisha ne su biyu, Ummal Khairi da Mero. A ɗaya side ɗin kuma ɗakin twins ne. Babban ɗaki ne mai ɗauke da gado biyu, wardrobe biyu, study chair and desk biyu. Komai a ɗakin bibbiyu ne. Komai blue ne sai ɗaya dark ɗaya light. Daga shi kuma sai ɗakin baƙi, wanda baya rabuwa da mutane a ciki. Kusan babu satin da Aisha ba ta yin baƙo daga Yola ko daga Kano ko Jigawa. Kowa kuma cikin jin daɗi yake zuwa a kuma rabu cikin walwala. Suna shiga a falo Aisha ta zube a kan kujera saboda gajiyar da ta yi. Humaira kuwa tsayawa ta yi daga bakin ƙofa da jakar kayanta a hannu, tana ƙarewa falon kallo. Aisha ta tsaya tana kallon ta kawai sai ta ji ta tuna mata da ranar da ta fara zuwa gidan Dr. Mahdi, yadda ta tsaya daga bakin ƙofa. Ta kasa taka kafet ɗin gurin, ta yi murmushi ta ce, "Shigo mana Humaira, daga yau ina son ki ke kallo na a matsayin mahaifiyarki. Mai gidana kuma zai zamo matsayin mahaifinki, kin ji?" Humaira ta gyaɗa kai kawai. Daga dukkan alamu ba yau ta fara jin irin wannan maganar ba. Ta shigo ta ajiye jakarta a ƙasa, ita kuma ta hau kan kafet ɗin ta zauna a ƙasa. Hakan da ta yi ya burge Aisha, ya nuna cewa tana da hankali. Ummul Khairi ce ta shigo tana yi wa Aisha sannu da zuwa. Sannan ta koma ta kawo musu coconut juice da samosa ta ajiye musu. Aisha duk weekend take yin snacks, samosa, spring rolls, meat pie da duk wani abu mai wahala. Ta ɗaure su a leda ta saka a freezer yadda cikin sati kawai sai dai ta ɗauko in sun wuce ta soya kayanta. Aisha ta sauko ƙasa kusa da Humaira tana murmushi ta jawo musu snacks ɗin. Ta ce, "Na san ke ma yunwa kike ji." Humaira ta fara cin abincin fuskar ta babu alamar cewa tana jin daɗin sa. A haka twins suka dawo da gudu suka shigo, alamar race suka yi, suka zagayo each side of Aisha suka yi kissing ɗinta. Nan aka fara musun waye ya riga kissing mommy. Aisha tana ta dariya ta jawo su ta rungume a tare. Ta ce, "Babu wanda ya riga wani, a tare kuka yi." Tunda suka shigo Humaira take kallon su. Tana kallon su iri ɗaya kamar photocopy. Sai da suka gama dariyarsu da momi su sannan ta ce, "Albishirinku, na samo muku big sister." Ta faɗa tana nuna Humaira. Suka tsaya saroro suna kallon ta kamar yadda ita ma take kallon su. Sannan suka juya a tare suka kalli momin su suka haɗa baki, "Sister, dama muna da sister?" Ta yi dariya ta ce, "I, daga yanzun kuna da sister, sunanta Humaira. Amma ku za ku ke ce mata big sister." A tare suka miƙa wa Humaira hannu da niyyar shaking nata hannun ta. Da niyyar shaking nata hannun ta kalli Aisha wadda ta gyaɗa mata kai alamar ta ba ta dama. Wannan shi ne lokaci na farko sai ta samu kanta da murmushi wanda ya ƙara lotsa chin ɗinta. Ta miƙa musu hannu ita ma suka gaisa ta ce, "Are you twins?" A tare suka girgiza kansu sannan suka haɗa baki suka ce, "Ni ne babba." Wannan karan 'yar dariya ta ce, "Waye babba?" Suka sake maimaita abin da suka ce. Mami tana dariya ta ce, "Duk wanda sunansa Junaid shi ne babba, wanda kuma sunansa TJ shi ne ƙarami." A tare suka sake cewa, "Ni ne Junaid." Yanzu Humaira dariya take sosai, wanda ba ƙaramin faranta ran Aisha hakan yayi ba. Sun jima suna drama da twins sannan ta kora su ɗakin su. Su cire kaya su yi wanka su yi sallah sannan su dawo su ci abinci tare da su. Bayan sun tafi ne ta kalli Humaira ta ce, "Za ki bambance su ne a hankali. Junaid shi ne babba, kuma shi ne gentle. TJ shi ne fitinanne mai tsokana da surutu." Humaira ta gyaɗa kanta kawai. Aisha ta kira Mairo ta saka ta ta raka Humaira sama ɗakin da ba sa amfani da shi. Aisha ta kira Mairo ta saka ta ta raka Humaira sama ɗakin da ba sa amfani da shi. Humaira tana tashi Aisha ta bi ta da kallo. Tana da girman jiki. Jikin da yake tuna mata da wani abu. Har ta taka stairs Aisha ta ce, "Humaira," ta jiyo tana kallonta. Ta ce, "Shekarar ki nawa?" Direct ta ce mata 18, ta juya ta ci gaba da tafiya. Aisha ta jingina kanta a kujera ta lumshe idonta. 18 years. Ta ɗauka ba za ta wuce 16 ba. Ta tuno rayuwarta 18 years back. Lokacin tana karatu a PUD. Lokacin suna soyayya da Kamal. Lokacin Khadija tana gida. A hankali ta ce, "Ban san ko wace ce ita ba." Gabanta ne ya faɗi da wani tunani ya faɗo mata. Zuciyarta ta ja ta ta yanke hukunci, hukunci babba ba tare da ta yi shawara da mijinta ba. Abin da ba ta taɓa yi ba tun da suka yi aure.
Kuma ta san abin da ya faru lokacin da ta ce za ta yi adopting. Farin cikinta ɗaya baya gari yanzu, yana Kano BUK visiting lecturing da yake zuwa. At least dai za ta yi magana da shi kafin ya zo gida ya ga yarinyar. Ta jawo wayarta ta yi dialing number ɗinsa tana jero addu'ar nasara a zuciyarta. Bugu ɗaya ya ɗauka, suka gaisa. Suka ɗan taɓa hira yana ba ta labarin abubuwan da suka faru zuwansa Kano. Sannan ya tambaye ta, "To ya kuke ku kuma? Kin raka mami taron?" Ta yi ajiyar zuciya sannan ta ba shi labarin yadda taron ya kasance, da kuma ganin da ta yi wa Humaira da abubuwan da ta fahimta ta kuma ji daga bakin mami da darakta dangane da yarinyar. Sannan ta ɗora da cewa, na yi mana adopting ɗinta Husby. Na taho da ita gida yanzun haka. Na san na yi ba daidai ba sai yadda ban gaya maka ba kafin na yanke hukunci. Amma ni ma ban san me ya zo kaina ba. Ina jin yarinyar har cikin raina na ji cewa ba zan iya barin gurin ba tare da ita ba. Na san na yi ba daidai ba, ka yi haƙuri please. Wayar ta ji ya katse gaba ɗaya. Ta tsaya saroro tana kallon wayar a hannunta. Tana jin kuma babu daɗi a zuciyarta. Tunda suke da Nura ba su taɓa samun matsala ba. Sai dai 'yan lokaci kaɗan da ba za a rasa ba. Ba ta son su fara yanzu, ba ta son su fara saboda Humaira. Ta sake kiran wayarsa amma bai ɗauka ba, ta tabbatar ya yi fushi da ita. Kuma ta san ita ce mai laifi. Ta tura masa message mai ɗauke da kalamai masu daɗi na ban haƙuri. Dan Allah Hubbi ka yi haƙuri please, kar ka yi fushi da ni, ka yi min komai. Ka yi min komai ma, amma don Allah kar ka yi fushi da ni don zuciyata ba za ta ɗauka ba. Babu reply. Da haka ta miƙe jiki babu ƙwari ta hau sama ɗakinsu ta yi alwala ta yi sallah ta nemi taimakon Ubangiji. Sannan ta sake kiran namba ɗin Nura. Wannan karon ya ɗauka amma bai yi mata magana ba. Ta ce, don Allah Hubbi ka yi haƙuri, ban san ka da yin fushi da wife ɗinka ba fa. Ta yi laifi amma ta durƙusa a kan gwiwowinta tana neman afuwa, please a yafe min. Na yi maka alƙawarin in har ka zo ka ga yarinyar nan, na kuma baka cikakken labarinta da aka bani, na tabbatar kai da kanka za ka yarda mu riƙe ta. In kuma baka yarda ba, wallahi da kaina zan ɗauke ta in mayar da ita inda na ɗauko ta. In dai hakan zai sa ka farin ciki. Sai lokacin ya magana, in ya so mami ta ce ni na ƙi karɓar yarinyar ko? Ai tun ranar gini ake yin zane, ba wai sai daga baya ba. Tun kafin ki yi signing takardar karɓar responsibilities ɗinta ya kamata a ce kin yi excusing kanki wajen ki kira ni mu yi magana tukunna, ba wai sai da kika ɗauko ta kika kawo ta gida ba. Ta ce lokacin Hubbi na san kana lecture. Ya katse ta, tunda muke kin taɓa kira na ban ɗauka ba saboda ina busy? Duk inda nake ko menene nake yi Aisha, my family always came first. Ma'ana iyalaina ko da yaushe su ne a farko. Babu wani abu da zai hana ni ɗaukar waya daga gare ki in dai tana hannuna. Wallahi shi yasa ko silent bana saka wayata ko da kuwa ina meeting ne. Ta yi shiru bata ce komai ba ya ci gaba. Ba wai ɗauko yarinyar ne ya ɓata min rai ba, ba kuma yarinyar ce bana so ba. Kawai kin ɗauko ta ba tare da amincewata ba shine abin da ya ɓata min rai. Har za ki iya yanke hukunci ba tare da kin ji ra'ayina ba da farko? A hankali ta ce Allah ya huci zuciyarka, Allah ya baka haƙuri. Sun jima shiru a haka sannan ya ce, in na dawo goben zan ganta, sai kuma mu yi magana a kanta. Zan koma can orphanage ɗin in yi binciki file ɗin nata sosai, sannan kuma mu san educational status ɗinta, don mu san yadda za mu yi da karatunta. Aisha ta yi murmushin jin daɗi ta ce, na gode Hubbi. Na tabbata idan ka ganta za ka ji ta kwanta maka. Bafulatana ce. Ya katse ta da cewa, ina yarana? Ni ban ji hayaniya ba, shiru nake ji a kusa da ke. Nan kuma sai hirar ta koma kan twins ɗinsu. A haka har ta sauko ƙasa ta kira su ta ba su wayar suka sa a handsfree suna ta mishi surutu yana biye musu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.